Kwankwasiya Awareness
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji mai.
Masu kallon mu a nan gida, masu kallon mu a gida, kuna tare da gidan talabijin na Kwankwasiya Awareness Network Nigeria TV. A wannan makon a cikin shirinmu na siyasa a yau, mun samu dacewa da bakuncin Honorable Distinguished Senator Rufai Sani Hanga, ɗan takarar kujerar wakilcin sanata ta Kano ta Tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari a Kano ta Tsakiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai girma Honorable Distinguished Senator Rufai Sani Hanga, wannan zaure na siyasa a yau yana maka maraba da zuwa.
Na gode, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Bashir Anwar Fage, zan kasance tare da mai girma Honorable Distinguished Senator har na tsawon rabin sa'a idan Allah ya ba mu lokaci. Ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar Comrade Muhammad Awal da kuma jami'in da yake kula da wannan shiri, wato Comrade Bashir Yahaya, da kuma mataimakin shi Balarabe Kwankwason Fage. Amma kafin sannan za mu leƙa teburin na talla domin ɗaukar wannan saƙo.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufofin ta kan jigon ƙasa.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana. Kwankwasiya amana.
Ina kuke ne jama'an Najeriya? Ya kamata ku yi hankali, ku yi nazari, ku yi amfani da tunanin da Allah ya muku.
Lallai ne, mu yi kuma amfani da iliminmu da jajircewarmu da hangen nesa, domin an sha mu mun warke, an mana sakiyar da babu ruwa a cikinta.
Gaskiya ne, babu abin da ya dace irin mu mai da hankalinmu zuwa kan Kwankwasiya.
Hakika wannan koke ne da bai bar kowa ba, ya zama wajibi mu ɗauki matakin gaggawa domin kawo canji.
Domin kafa gwamnatin Kwankwasiya a ƙasar mu Najeriya, domin share hawayenmu da irin cutar da ake mana. Kashe-kashe, garkuwa da mutane, 'yan bindiga daɗi, ya hayu ya ƙayyum, ka share kukanmu, ka danka ƙasar mu a hannun jajirtaccen shugaba na gari. Kwankwasiya amana.
Wannan sako ne daga katafariyar ƙungiyar nan Kwankwasiya Awareness Network kan ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin shugabancin
Comrade Awal Muhammad.
Aƙidar Kwankwasiya amana babu ƙarya.
Barkamu da dawowa. Distinguished Senator, fuskarka ba baƙuwa bace, duk wanda ya ganta ya santa kuma ya san wace ce ita. Amma a taƙaice za mu so mu ji takaitaccen tarihinka a siyasance.
To, a takaitaccen tarihi ɗahi na siyasance, a siyasance, inda a rayance ne sai in faɗa maka, don ni 3 in 1 ne, uku ne a ɗaya.
Ikon Allah.
To, amma yanzu zan faɗa maka a siyasance.
Na.
A siyasance na fara siyasa 78, 1978, lokacin da aka kafa jam'iyyar PRP a Kofar Mata Stadium, a waje na stadium. Daga nan na fara siyasa. Daga nan na ji ɗan siyasa ne. A lokacin ina ma'aikacin gwamnati. Na gama diploma ɗina a lokacin ina aiki, kuma lokacin gwamnati bata hana ma'aikatan gwamnati shiga aiki harkar siyasa ba. To, daga nan na fara siyasa. Muna nan, muna nan, na shiga shugabancin PRP a mazaɓata bayan an man rijistar jam'iyya. Sannan muna tafi, muna tafi, muke ta yaƙin zaɓe a PRP har PRP ta ci zaɓe. Ta ci zaɓe, ana ba da makamai saboda diploma gare ni, aka nemi a bani makami, na ce a'a, a bani scholarship in je in ƙaro ilimi. Muhammadu Abubakar Rimi, Allah gafarta masa, ya umarta aka bani. Allah ji kan Abdu Sumaila, Abdullahi Sumaila, ya bani naira 10,000. Na je na sayi dala 10,000 akan naira 6,000 a bayan plaza nan ne wafar lokacin da ake canji.
Wato kuɗi na wannan lokaci.
Kuɗi na wannan lokaci. Dala 10,000 na saya akan naira 6,000. Na zo na sayi tikiti ne tafi Paris, London, America na nemo admission, na dawo, na zo na ƙare a London, na yi karatu na ne digiri ne digirgir a matsayin ɗan siyasa. Muka zo 83, muka zo aka yi yaƙin neman zaɓe, PRP ta ƙara cin zaɓe a lokacin, duk dai da rigingimun da aka yi dai wannan duk a manta su, amma dai da mu aka yi yaƙin zaɓe aka ƙara cin zaɓe. Ina nan dai na koma aikin gwamnati na, ina aiki ina siyasa. Haka muka yi ta yi, aka zo aka yi ƙungiyoyin siyasa bayan soja da ya yi ku ya kori kowa, muna nan da mu ake ta yi. Na zo na yi shugabanci, na yi takara na kai da halinka a Kano Municipal. Lokacin ƙananan hukumomin takwas ɗin nan su ne a Kano Municipal na tsakiya. Na yi takara a lokacin kuma na yi rawar gani. Mu 12 muka yi, na zo na biyu a takarda, amma a ci ma takarar ma ni na ci zaɓen. Ana nan ana nan muka zo muka yi ƙungiyoyi, muna shugabanci, na yi ma'ajin jam'iyya a jiha, na yi state organizing secretary na UNCP a jiha. Na zo na tafi a wannan ya ɗauke ni daraktan, ɗaya daga cikin daraktocin kamfen ɗinsa, Janar Shehu Musa Yar'adua a jam'iyyar SDP. Na yi coordinator sa Kano da Jigawa, duk mazaɓun da suke nan ba irin takawa. Na zo daga nan na tafi majalisar tarayya tare da ni da su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da wa'yansu daga cikin wajen majalisar tarayya, na wakilci Kumbotso a lokacin. Haka dai haka dai muka dawo, ina shugabanci ina siyasa, har na zo muka zo muka yi zaɓe muka kafa APC, muka zama 'ya'yanta. Kuma ita ma na samu na je muka yi ta gumurzu dai. Na zo na je na Senate, na zama sanata na Federal Republic of Nigeria. To bayan Senate ɗin nan, ina Senate aka samu rigingimu, muka zo muka kafa jam'iyyar CPC.
A zauren majalisar dattawa, distinguished senator, ka tsaya takara ka ci zaɓe na zauren majalisar dattawa a wancan lokaci.
Haka.
Mai sauraro da kallon mu a gida za su so su ji irin ƙudurori da kuma gudunmawa da ka ba wa yankin arewacin Najeriya, musamman jihar Kano da ka wakilta a wannan lokaci.
To a zama na sanata mun yi gwagwarmaya lokacin sosai, tun da dalilin da ya sa ma muka ta ƙoƙarin shi kansa Buhari ya taho ya shigo siyasa, saboda ganin abin da Obasanjo ya yi a gwamnatinsa ta farko. Ya danne arewa, ya ta yin abubuwa, bai taimaka mutanen mu yadda ya kamata ba. Da haka muka ta matsa Buhari ya taho, ya taho siyasa ma, muka zo muka yi wannan jam'iyyar da ya tsaya takara, shi bai nasara ba, mu Allah ya sa muka tsallake muka je Senate. Kuma a Senate ɗin nan mun ta yin ƙudurori. A lokacin ba na mantawa, muna cikin wanda muka yi ta rigimar sai a bawa local government a cin gashin kanta, maimakon yadda ake barin gwamnoni suna ta wakaci tashi da kuɗinsu. Muka yi ta ƙoƙarin ya kamata a ba su damar su, a sakan musu mara, a ba su kuɗinsu su yi jama'a aiki, saboda ita ce ta zama kusa da jama'a. Mun ta wannan gwagwarmaya. Sannan mun ta abubuwa kuma da aka zo Obasanjo ma yana nema ya tazarce lokacin, muna cikin wanda muka yi fice, muka yi agar wajen yakar mu hana shi tazarce ɗin nan.
To karo na uku kenan.
Karo tazarce ya zama ya yi shugabanci na uku ba. To mun yi wannan iya ƙoƙarin mu, kowa ya sani a Najeriya, kuma record ɗin suna nan. Mun yi abubuwa da yawa dai wanda da yawa an duka tuno ka abin ɗinsu a nan. Amma kuma ita kamar Kano, irin ayyukan da muka yi mata, ne mata ni dai na san ne mata, kamar yadda kullum nake cika baki cewa lokacin da na yi abubuwa na ban tuto ina ta faɗa a rediyo ina kaza ba, amma kuma abubuwan da na sa na a ƙasa wanda ƙafa za ta taka, hannu ya taɓa, ido ya gani. Kuma na faɗa na ce ma na yi ƙalubale duk wanda ya yi sanata Kano Central, in ya yi abin da ya fi nawa, mu zo ku sa mu a gaba ku 'yan jarida, ya faɗa in faɗa, abin da zan faɗa akwai shaidu. Na ta ba da misalai, kuma na tabbata za ka so ka ji kaɗan daga cikin misalan.
Haka yake.
Ɗaya daga cikin misalan abin da na yi da at intervals, kamar yadda na faɗa, tunda na je na yi karatu da yawa, ina aiki ina siyasa, ina aiki ina siyasa.
To, akwai inda na aiki aka kai ni Kalaba, export free zone. Na ga amfanin free zone, da haka na asasa, na kuma matsa an kawo Kano, yana na amfani sau kuma abin ya zama established. Abubuwa ne da Ya tabbata.
Ya tabbata.
Abubuwa ne da mutane da yawa, dubbai dubbai, za su yi arziki su zama biliyoniyoyi a wajen, sai dai rashin sani. Kuma ana nan yanzu ana sani, kuma ana shiga wajen, ana harkar nan. Wannan abu da aka kawo Kano, Kasuwar duniya.
Kasuwa ta Ta duniya.
Kasuwar duniya. Abu ne yanzu ba ƙaramin abu ba ne ya zuwa Kano, a garin, a matsayin Kano wani garin kasuwanci.
Haka ne.
Ba na jin akwai wani abu sun baya ɗaya tal ɗilo da ya zuwa Kano na harkar cin kasuwanci da ci gaba kamar wannan.
Ba shakka.
To, ɗaya kenan. Na biyu, a wannan kogin wasa ɗin da kuke gani, dam na Wase, in ka je ka tambayi mutanen Minjibir, za su baka labarin cewa ai da wannan tun da aka yi dam ɗin nan baya amfanuwa, ruwansa baya amfanuwa, ba a noman rani da shi don ba zai nomu ba, ba a so don kifi ba zai rayu a ciki ba, ba a ba dabbobi don in suka sha su mutu, ba a wanka don mutum ya shiga zai saɓe, saboda hanyoyin da ruwan yake zuwa ya taru akwai wanda ya haɗa da dagwalo na majemu na nan Kano. To, saboda haka ruwan ya lalace tun da aka yi shekara da shekaru dam ɗin ya nan kawai hoto ne. To, na shiga na fita, na yi rigima, na tura kai, na yi fadanci, aka zo da biliyoyi aka kashe, aka gyara wajen, aka toshe hanyar da ruwa mara kyau yake zuwa, aka tace wanda yake ciki, aka yi purifying ɗinsa. Yanzu kifinsa ma ya fi na ko'ina daɗi.
Bayan tsaftace shin da aka yi.
An tsaftace shi. Sannan ana nan ana ta yin noman rani ko ina, manoma dubbai, mutanen ƙauyen nan suna nan suna amfana, suna arziki da wajen, dabbobi na sha, ana wanka. Amma akwai wani sanata da ya je wajen shaƙatawa a gefensa, da duk sati ana zuwa a haɗu, a yi su, a gasa kifi, a yi wanka, a yi abubuwa, waje ya rayu. To, ni ne wannan. Ni na sa ɗan ban wannan.
Alhamdulillah. To, mai girma, na'am.
Ko da na uku, gyaran wannan waya salula. Lokacin da ta zo, duk arewa ba inda wanda ya san kanta ma na gyara ta. Ni na je Lagos na ɗauko injiniyoyinta, na zo Kano da na lokacin gaman ta bani babban hall ɗinsu, na ɗauko mutum biyar biyar daga kowace ƙaramar hukuma, aka musu training na gyaranta da kula da ita da yadda take. Aka rene su, aka rene su. Kullum ina duk sati ina ba su kuɗin a allowance na zuwa daga ƙananan hukumomi da komawa. Aka rene su, aka koya musu, aka ba su certificate, na sai musu kwamfuta ta aikin nan, aka yaye su. Shine majazar da yanzu Kano ta fi ko ina a arewa kasuwar waya da masu gyaran waya. Kuma akwai manya-manya daga cikin masu arzikinsu da suke tare nan mutane, kuma har yanzu suna nan suna mutunta ni, suna jin daɗi muna mu'amala su a wannan mutanen da na rena su kuma suke tare nan mutane har abin ya haɓaka yanzu. Ni na fara kawo shi.
Alhamdulillah.
Sannan akwai NDE da suke ɗaukan mutane na training ɗin nan. Duk ƙaramar hukuma ba inda ban ɗauki mutum aƙalla 20 zuwa 50.
Wato hukumar nan ta ƙasa mai ba da sana'a, mai koyar da sana'a.
Mai koyar da sana'a da taimakawa. Na mutane, an musu training, an ba su kayan aiki. Sannan da yawa da wahala an zagaya lokacin gaman ban samu wani ya tashi ko sun tashi sun ce kai kai mana kaza, kai kai mana kaza ba. Sannan a lokacin mu ba a wannan constituency project da ake ba da kuɗi mutum ya karɓa ya zuba a jihu ya je ya aiki. Mu muna nuna mu sai a mana a waje kaza, kuma za mu sa daraktocin mu su zagaya su yi. Minista ita take ɗaukar ɗan kwangilarta. Lokacin da nake nan ba wata ƙaramar hukuma da za a tambaya ban je ne mata rijiyar burtsatse da take da tanki ƙato da injinan sakin ruwa ba. Kuma wallahi tallahi ban taɓa ganin ɗaya daga cikin 'yan kwangilar da suka yi ba, sai dai kawai wajen na bayar mun je an nuna muna, darakta na shi ke zuwa ya ga ana aiki. Inda da aiki bai kyau ba za a zo a gaya mun in san yadda za a gyara. Misali, a Dala kan tudu akwai rijiya aka yi, yara su je suka zuba dutse a ciki. Dan kwangila ce shi ba zai ɗau asarar sai ya gyara ba. Na ce to ka sake mana wata. Muka kai shi gobara ya mana sabuwa, ni kuma na biya kuɗi bi aka kuɗi aka tashi wannan. Yanzu duk wannan suna nan suna aiki.
Masha Allah.
Irin wannan da nake dan gaya maka ɗin nan,
Kaɗan ne daga cikin ayyukan da kai.
So mun taɓi, kuma akwai shaidu.
Masha Allah.
Yes.
Distinguished Senator, a matsayinka na ƙwararren ɗan siyasa wanda ka jima ana damawa da kai tun kusan shekaru 50 da suka gabata, a ƙwarewa da kuma hangenka a siyasance, wani irin ci gaba kake ganin Najeriya za ta samu idan har Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu sahalewar 'yan ƙasar nan, suka samu sahale masa, ya samu dacewa da kujerar Najeriya? Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network tana so ta ji daga bakin Distinguished Senator wannan amsar.
To, abin da Najeriya ta amfana da shi shine ɗimbin iliminsa da ɗimbin gogayyarsa da ɗimbin kishinsa na al'umma da talakawa, da in Allah ya yarda za a samu canji. Na farko dai za a daina wawason kuɗin al'umma. Na biyu, talaka wanda bai isa ba zai isa. Ɗan talaka wanda ba kowa ba zai zama wani, saboda shi ne aƙidarsa, shi ne lamarinsa. Misali,
Akan wannan kuka gini tare da shi kenan.
Akan wani muka ginu. Aƙida ta haɗa mu da shi. A misalin da zan maka, wani abun ba zan ce ga abin da zan amfana ba, sai na faɗa maka abin da ya yi da abin da wa'annan ba za su yi ba, za ka fi ganewa. Misali, kaga ɗan takarar shugaban ƙasar mu ɗin nan da suke agoga suke hamayya da shi, duk mutanen da su zo suna tallan su mutane ne da ake ba su kuɗi, saboda abin da ake ba su ke tallan nan. Ba wani abin da yake gaban su in ba kishin kansu ba, sai kishin ajihunsu. Misali da ake na Atiku. Atiku ya gano university, gaskiya ne, katuwar university ta kowace ma a Najeriya an yadda, amma ta fi kowace tsada, ba ɗan talaka da ya isa ya shiga, tunda talaka bai da kuɗi. Shi kuma baya ba saka talaka a ciki kyauta, sai ɗan wane da wane. Duk abin da aka haɗa akan kuɗin makarantar nan ko aka samo kuɗin shiga, nasa ne da iyalinsa. Kwankwaso kuwa ya yi university misali Har guda biyu ta 'yan talaka ta kyauta.
har guda biyu.
Kwankwaso misali akan harkar ilimin nan shine mutumin da ya fara ba wa 'ya'yan talaka abinci a makaranta kyauta, uniform a makaranta kyauta, littattafai a makaranta kyauta, duk wani abu na karatu kyauta, firamare tun daga ƙasa har sama. Wannan kowa ya sani shine yadda ya wannan. Amma ba mu taɓa jin Atiku ya yi ko Asiwaju ya yi ba private ɗinsa. Na biyu, kamfanuka da ake cewa Atiku ya gina, talaka mutane suna aiki da leburori suna samun albashi, eh, ya gina. Amma Kwankwaso shi bai gina kamfaninsa da za a zo a aiki ya biya ka ya karɓi riba ya zuwa a aljihu ba. A Kwankwaso ya yabi duk wani mai sana'a a Kano, ya ba shi jari, ya gina shi, su ma sun zo sun ginu, sun gina wasu. Misali, mai kosai ɗin nan kanta an ba ta jari ta kosai, tana da kasko ɗaya, yanzu kaskonta ma ya yi 10, tunda ta kafa a can, ta kafa a can, saboda jarin Kwankwaso. Mai shayi an ba shi jari, ya yi jari ya ƙarfi, ya kafa tebur, ya haihu, tebur ɗinsa ya hau, ya hau, yanzu ya yi zama mai kuɗi, yana tebura da yawa. Mai kiwon kaji, mai kiwon awaki, duk wani mai sana'a Kwankwaso a lokacinsa kasan ya yi, kuma ba wanda ya ba wa jari ya ce ka je ka kawo min kaza ko mai ka samu raba. Taimakon talaka ya zama kansa, ya riƙe kansa, ya riƙe waninsa, haka Kwankwaso ya yi. Ba wanda ya yi wannan. Bambancin Kwankwaso da su kenan. Asiwaju, in ka shiga social media za ga yadda 'yan Lagos suke kuka. Mu nan yana yayyafawa mutanenmu tsaba, kamar yadda su suka yarda cewa mu 'yan tsaki ne, suna bin sa, suna ta cewa sai Asiwaju, sai waye, sai waye, saboda ana ba su kuɗi suna ci su kaɗai dan kansu wanda ake bawa ɗin. Amma mutanensa suna kuka. Wannan ba za ka ji a wajen Kwankwaso ba. Kwankwaso ya gwamna a Kano hawa biyu, baka taɓa ganin matarsa ba, balantana a ce uwar Kanawa, balantana a ce sai abin da ta ce.
Wannan mun dawo gida kenan.
Misali, ai general, ai ana faɗa aƙidan mutum da ya kamata a bi shi. Ka gani ko? Balantana a ce sai abin da ta ce ko sai abin da ta yi ba.
Haka ne.
Ba ka taɓa ganin ɗansa an ce ɗan wane baban wane ba, a ce sai an bi ta hannunsa a zama wani abu. Yana da 'ya'yan kuma har su ma suna da 'ya'ya, amma ba ruwansa, suna can suna neman abincinsu ta hanyar su.
Shi yana nan yana bauta wa talakawa, yana gina 'ya'yan al'umma, saboda shi 'ya'yan talakawa da al'umma su ne 'ya'yansa. To kaga babu wani dalili za ka haɗa shi da kowa ya ma yake takara a Najeriya. In dai magana ce ta gwamnati a mulki mutane, kuma hujjar mulkin mutane shine a yi musu abin da zai ɗaga su, abin da zai cece su, abin da zai rene su, abin da zai riƙe su, abin da zai raya musu al'ummarsu da iyalinsu. To ba wanda yake kwatanta abin da zai, ba wanda zai kwatanta a cikin duk waɗanda suke takarar nan. Kwankwaso, in ka koma Najeriya ka ce na dawo Kano, babu wani shugaba a Najeriya ko a Afirka ko a Arewa da mutanensa suka shiga masifa da ya taka kafa da kafa ya je ya yi uwa ya maɗaukiya ne ya cece su. Zan baka misali guda biyu ko uku. A lokacin da Tinubu yake gwamnan Lagos, lokacin da ba a taɓa karya kadarin ɗan arewa kamar lokacin, an zo Mile 12, Kwankwaso kaɗai tilo ya tashi ya tafi Lagos, ya samu Asiwaju yana gwamna, ya ce ba za mu yadda ba, mutanen nan abin da kai mana ya kamata ka san cewa Najeriya ce, kai ma akwai mutanen ku a wajenmu, idan muka ƙyale aka yi muku ba za ta yi kyau ba, lalle lalle ka gyara ka mai musu haƙoƙinsu. Ya ƙwaci mutanenmu wanda har gobe za a manta ba. Haka lokacin da wannan Peter Obi yake gwamna a Anambra, ya zo 'yan arewa ya sa su a gaba, ya zo yana rataya musu wani abu, sai an nuna musu alamar su waye da kati da wani ne a wuyansu kafin ka yawo a can a matsayin ka na arewa. Kwankwaso ya kai ta kashe su, ana cin mutuncin su. Kwankwaso ya tashi je samu Peter Obi, ya ce ka san cewa Inyamurin da yake Kano kadai bai kai mutanen arewa gaba ɗaya da suke ƙasashen ku ba gaba ɗayansu? Ya ce ya sani. Shi to ka kiyaye kanka, ka tsaya ka nutsu ka gyara, in ba haka ba za mu koma Kano, duk Inyamurin da yake Kano za mu yi masa fiye da abin da kai wa mutanenmu, in so ta tarwatse, don ba za ka ci zarafin mutanenmu muna ji muna kallo mu ƙyale ka ba. Saboda haka wannan waye a Najeriya nan, waye, wani gwamna ne, wani shugaba ne da yake takamar shi ya isa ya abun nan, ya isa ya wannan abubuwa ko kuma ya mana wannan abubuwa? To a ga
wasu daga cikin Mai girma distinguished senator, wanda muke sa rai nan da 'yan kwanaki kalilan da izinin Allah za ka sake koma wannan zauri na majalisar dattawa a shekara ta 2023.
wasu daga cikin.
Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, wato KAN, za ta so ta ji a matsayinka na ɗan takarar majalisar wakilai dattawa, a matsayinka na ɗan takarar majalisar dattawa a Kano ta Tsakiya a jam'iyyar NNPP mai alamar kwandon kayan marmari, za ta so ta ji wani irin nasara kake ganin za ka kawo wa ko kuma kai tanadi da ayyukan alheri da ka tanadarwa yankinka, musamman ta Kano ta Tsakiya.
To in Allah da insha Allah, abin da zan kawo wa yanki na Kano na Tsakiya, kamar abubuwan na faɗa a baya, zan kawo irin waɗannan abubuwa na ci gaba wanda ido zai gani, hannu ya taɓa, ƙafa ta taka.
Sana'o'in hannu.
Insha Allah zan ɗora a kai.
Masha Allah.
Zan yi abubuwa tun da zamani ya canza yanzu, akwai abubuwa da yawa da suka zo yanzu da babu su da, zan kawo su kuma Allah za a taimaka. Duk wani abu, wata doka, tunda abin da zai kama kenan doka da take mana cikas a munan ɓangaren mu, al'adarmu, addininmu da yanayinmu da ba ta da kyau a gare mu, za mu zama da mutanenmu kamar wancan lokaci da nai nakan ziyarci ƙananan hukumomi in musu zance, in musu bayani, su faɗa mana abin da suke so kuma mu koma mu nema. To za mu duk wata doka da take ci mana tuwo a ƙwarya, za mu yi ƙoƙari mu ga an canja ta. Duk wata doka da babu ita da muka ga ya kamata ta taimaka, za mu ƙoƙari mu ƙaƙaro ta, mu haɗa kai da 'yan uwan mu 'yan majalisa mu kawo ta don Don a tabbatar ta taimaka mana.
a tabbatar da ita.
Sannan kuma in Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari mai amfani da samarinmu wanda su ne yanzu sun fi mu mahange, suna da fikira, 'yan yau ne. Za mu zama da su da kwamitocinmu da coordinatoci, za mu yi aiki da su, za mu ƙaƙaro abubuwan da mun san insha Allah za su zama alheri ga al'umma. Za mu ɗauka mataki-mataki mu taimaka a yi su.
Insha Allah.
Wannan Ƙuduri na kenan, kuma Allah yarda.
Ɗaya daga cikin ƙudurori.
Kaɗan daga cikin ƙudurina, kaɗan daga cikin ƙudurina. Ai wannan package na baka a dunkule. Wannan in ka fasa shi, ai wani ma har sai na sauka ban gama ba, tunda abubuwan za a rungumo su Insha Allah.
da yawa ba. Ba shakka. Gidan talabijin na Kwankwasiya Awareness Network Nigeria TV zai so ya ji, a cikin kwana 117 kacal da ya rage a shiga kakar zaɓe ta shekarar 2023, yaya alaƙar ka take tsakaninka da sauran 'yan takarkaru?
To, ban san me kake nufin sauran 'yan takarkaru, wanda muke jam'iyya ɗaya?
Wanda kuke jam'iyya ɗaya.
Eh, to alaƙa ta da su, insha Allahu, tunda ka san nisa ban shiga ne, yanzu na zo, duk sun su suna takarar tuni. Yana cikin tsari na dama a wannan satin zan zauna da su gaba ɗayansu. Za mu yi shawarwari, kuma zan kawo shawarwari, zan ji tasu don mu haɗa kai, mu gudu tare, mu tsira tare. Kuma a matsayina wanda nake da experience, kuma su ma akwai masu experience, kuma kowa gidansa ya sani, za mu taɓa juna, za mu yi shawarar juna. Kowa zai ba ni labarin irin yanayin wajensa, ni kuma in ba shi labarin irin yanayin wajen nasa da na sani a matsayin tsohon ɗan siyasa, tsohon ɗan takara wanda na yi majalisar tarayya, na yi sanata, kuma muka yi ta yin kamfen na jam'iyyu daban-daban. To za mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe insha Allahu don mu gudu tare, mu tsira tare.
Allah ya taimaka.
Amin.
A ƙarshe, ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, KAN, ƙungiya ce da take yaɗa manufofi da nagarta da ayyuka na alkhairi na Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, angon Najeriya, a gobe insha Allah. Wani irin ƙwarin gwiwa da shawarwari za ka ba wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network domin cimma wannan manufa nata?
Ni ne ko wanda ya dace in ba ku wannan ƙwarin gwiwar, don ni ganau ne ba jiyau ba. Yawancin jama'a sun san quality ɗin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yawancin jama'a a nan sun san takunsa, amma mu kuma a wannan tafiya da ya taho, muna cikin mutanen da muka sa shi a gaba, muka auna da mu da mutane 'yan Najeriya, 'yan jihohi daban-daban a Najeriya, na kudu, gabar da kudu, arewa, muka auna, muka lailaya, muka ga zamanin ne da Najeriya ta barbare, abubuwa suka lalace. Muna buƙatar ƙwaƙwaran mutum mai fikira, mai basira, mai aƙida, mai ra'ayi, mai tsayawa akan ra'ayi kuma ya yi gaskiya, ya riƙe amana. To muka tace, muka tace, muka wanda ya kamata mu zo mu nema, mu sa a gaban mu nemi lalle ya zo mana takarar shugaban ƙasa, shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu muka same shi cewa fa ga abin da mutane suke faɗa, sai ka zo lalle lalle kai takarar nan. Ina cewa to ai abu na Allah ne. Muka ce gaskiya ne, kuma abu na Allah ne, tunda jama'a sun zo sun yi wannan, sai mu zo mu yi. Ce to shikenan, a zo a zauna a gani. Muka sa dan ba abun nan tun ba mu biyar ba wanda muka zauna da shi, muka ta da har muka kai dubu kaza, har muka zo muka kafa wani ƙungiya da ake cewa TNM, har muka zo muka ɗauko lokacin ya makara mu kafa sabon jam'iyya, muka ɗauko wannan jam'iyyar NNPP wadda shekarar ta tafi 20 da rijista, amma baka taɓa jin amanta ba. Muka je muka tace, muka ɗauko ta. In ka je yanayin da aka ɗauko ta, za ka ce kai, wannan abu na Allah ne. Aka ɗauko ta, kuma a cikin wata 3 zuwa yanzu ga ita baza Najeriya, ta zama ruwan dare gama duniya.
Ba shakka.
Kuma don haka ma kaga ana ta yawo ana buɗe office office, saboda ba ta da su, amma jama'a sun karɓe ta. Wa'yansu ma makirai suna da cewa muna yawan kamfen, to amma da yake gwamnati da hukuma sun san abin da suke, sun sani cewa ai ba kamfen muke ba. Hukumar zaɓe ta san abin da take, sun san ba kamfen muke ba, yawon buɗe ofis muke don ba mu da ofis. Kuma zalunci ne a ce ba za mu buɗe ofis ba bayan kowa yana da ofis. Da haka muke yawo muna buɗe ofis ofis na jam'iyyar nan don ko ina ta zama tana nan. Yanzu ta zama ko ina tana nan. Kuma abin da ya sa mutane suke gigita suna cewa yawon buɗe ofis ake, da an ce za a zo a buɗe ofis a Katsina, sai mutane su ɓarko da kowane loko na Katsina, suna sha'awa, suna mararin wannan jam'iyya, suna so su ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suna so su ga makarabansa. Haka an kaje duk jihar da ka je a Najeriya ɗin nan, za ka ga turuwar da ake na mutane.
Daga dai an ji labarin za a buɗe ofis, to za ga kamar kamfen ake, amma ba kamfen ake ba. So kuma shaida shine ana zuwa, ba wani jawabi da ake mutane, yanka tape ɗin ofis ake da sunan Allah, a sai an buɗe ofis ɗin nan ai gaba. To an tura mana CID na farar riga, na baƙar riga, na jan riga, na kowace irin riga ma, sun je sun ga abun nan, ba kuna ake ba sai buɗe ofis. To alhamdulillah, wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka mu wannan ta ishe mu. In aka zo kamfen kuma, Allah kaɗai san me zai faru.
Gaskiya ne.
Eh, ko da yake ba kamfen ake ba, amma wannan alhamdulillah.
Ba shakka. Wani irin ƙwarin gwiwa zaka ba wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network a ƙarshe?
To wannan ƙungiya kan Kwankwasiya Awareness Network, fi sabilillahi, na daɗe sanin ta, na san tana rawar gani, tana ƙoƙari. Ƙwarin gwiwa da zan bata, ku ƙara azama, ku ƙara ƙoƙari, ba ku ga komai ba tukuna, kuma kuna cikin success story na lamarin nan.
Insha Allah.
Insha Allah kuna cikin dalilin nasara, kuna cikin tarihin nasara, kuna cikin ɗan ba da hujjar nasara. Ku ci gaba, mu kuma za mu sa ido muna kallon abin da kuke, kuma mu ne shaida ku, Allah ne shaida ku, lokaci zai shaide ku irin aikin da kuke yi. Ci gaba.
Muna godiya.
Eh, na gode, ni ma na gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu a gida, saboda yanayi na lokaci, duka duka a nan wannan hira tamu za ta tsaya a cikin wannan shiri na siyasar mu a yau. A madadin jagorar tashar, Comrade Muhammad Awal, da kuma mai taimaka mashi don ganin wannan shiri ya zo gare ku, Malam Bashir Yahaya, da mataimaki na Bashir Kwankwason Fage, sunana Bashir Anwar Fage, nake sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko, Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta kasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.